To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a faɗin duniya, kuna tare da mu a cikin wannan shiri da muke kawo muku a cikin wannan gidan TV namu mai albarka na Musbahu Kano YouTube, wanda shirin nan ya ƙunshi abubuwa daban-daban wanda muke kawo muku, wato wala 'yan dambe, wala sufota na dambe, wato kai wala ɓangare-ɓangare da yawa kuna ganin mu da su a cikin wannan gidan TV. To duka dai in Allah da a shirye muke da mu dinga kawo muku. Ko kai kana da abun cewa, kai mana waya, in Allah da za mu baka dama, mu baka lokaci da zaka zo gidan wannan TV ka zo ka tofar da abin da yake bakinka ba tare da zagin wani ba, ba tare da cin mutuncin wani ba. A abin da kuma ake karɓa ba wani da yawa ba ne ba, sakamakon muna so kowa ya zo ya tofar da abin da yake bakinsa a cikin wannan gidan TV. A yau gani ga Zazu wanda ya ziyarci gidan wannan TV, wanda da yawa kun gamu da 'yan damba daban-daban masu zuwa cikin wannan gidan TV. To da Zazu dai bai taɓa zuwa gidan wannan TV namu ba, a yau ga Zazu ya zo. Wato to Zazu, barkanka da zuwa.
Wato albarka mai yawa.
To Zazu, akwai wani bawan Allah wanda ya ba da sako ya ce a baka, wato saƙon ya ɗan kwana biyu ma, wanda dai Zazu kai in ma mun haɗu da kai wani zubin in ka ce za ka zo sai ka kasa zuwa, kuma a gidan wasa kafin mu haɗu da kai sai ya zama aiki. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Muntari Yan Duna, wanda Alhaji Muntari Yan Duna a kwanakin baya ya turo da 5,000 ya ce a baka. Da farko me zaka cewa Alhaji Muntari Yan Duna da wannan sako da ya baka na naira 5,000?
To da gaskiya ya assalamu alaikum da mutanen jihar duniya gaba ɗaya. Ya ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ni dai ne na ku za su obotu a Obaleti.
Ofaleti ba.
Ya da ba mai sai Allah. To mai gida mun tarihi ya ina godiya da sako da aka mun, kuma na zo ga nan ma yanzu haka. Ya fi na gode ga Ubangiji ya Allah kuma ya ƙara arziki, ya Allah kuma ya ƙara buɗa mu kowa akan kasuwancin shi.
Amin.
Ya fi godiya nake yi.
To Zazu, mutane sun ga Zazu shiru, duk da an san Zazu a baya ya ɗan yi fama da rashin lafiya, wanda ake ganin cewa wanda Zazu har yanzu ba a ga Zazu ya dawo wasa ba. Da farko dai za a ce ya jikin naka tukunna?
A gaskiya yanzu ya to jiki da sauƙi sosai.
Ana samun sauƙi.
Ya Jiki yana samun sauƙi sosai. Jin da kai dai ya to da ya fa ina gidan faɗa ya fa an hakiɗa sai in ji a wa'in sauka in tuɓe. To ya dai ya kuri amma kaɗan kaɗan ga. To dole sai mun ɗan
Kana so sai ka ƙara jin ka dai ka zama normal sosai tukunna, sannan za ka dawo wasa.
Ya insha Allah.
Gaskiya ne. To yanzu misali Zazu, a gaban ka ake wannan dambe na sarauta, kuma gashi Allah ya sa kai baka da lafiya, ko in ce baka da ƙoshin lafiya, baka ka ƙarasa jin daɗin da kai ma za a ce za ka shiga wannan wasa a dama da kai ba. Ya kake ji a ranka inda kake ganin ake wannan turmin dan ya?
Ina jin wani iri sosai wallahi Allah mai ya da ina ganin wai sai in gaya ma kullum wallahi Allah kawai ya kusan kullum ya fi Indiya to dan shage nan bai to ya to dan fita to da farin ciki mu ya to dan fita da ba daɗi, ka san ba daɗin me?
Eh.
Eh. Ya to dan ga dan bayan tura ni ina lafiya, tura yanzu an wuce wajen.
Da yanzu an wuce gurin.
A ba mu ya mu zuwa ya dan me ya sarautar na.
Eh.
To duka da min sarauta to suwaye?
So yayi a ciki.
To.
Sai dai akwai fasu dogo fa Mai Takwasara.
To su dogo.
Ga sa Alasan.
To su Alasan.
Duk wannan baka ganin kamar akwai ƙura ce da yawa a gaban Zazu?
Ina mu zuwa kenan.
Zazu, da ka auna ka ga cewa wannan dambe yau an ce ɓangaren Gurmaɗa ga mutanen da suka rage, ɓangaren Jamus ga mutanen da suka rage, sai aka jiyo ɓangaren kudu sai aka ga mutum biyu ne wanda suka rage a kudu, nan ma ya ka ji a ranka?
A gaskiya to ya to ni jiya mu kuda mu gaskiya ya to na ji daɗi sosai
Da ka ji kai ma da naka a ciki wanda suka rage, ba a ce an cinye ku ga baki ɗaya ba.
Yawwa.
To yanzu wanda kake wani irin hango nasara kake yi yanzu dai kaga a cikin kudan ko wanda suka rage akwai Shagon Abucin Gan, akwai Sha'aban, wanda su biyu su suka rage. Amma kuma a wannan haɗin da aka yi yanzu kaga Shagon Abucin Gan ya haɗu da Ƙaura na Rahamawa, wannan fa wanda ya buge Dogon Mai Takwasara, sannan shi kuma a Sha'aban ya gamu da Masheƙi.
A mace ya kace mace da ke da.
Eh, a ban gane ba, kai yanzu ba Masheƙi sunansa ba?
Yanzu ai ba mace suna wata ba.
A to ya sunansa?
Eh, to mutane ke ce mai har yanzu mashaƙi suke ce mai, amma mu wajen mu ba mashaƙi ba ne.
To menene yanzu?
A mu kawai wajen mu ya a watan mamma ba da ba.
A kan mamma ba da ba.
Ba da ba.
To yanzu nufin ka kana so dai wannan shi masheƙin a cire ta? A da ka yadda masheƙi ne.
A ya ka gane ku ya fi ni diya to na cire shi kan Ya dambe sheƙi ni dai waje na ko wajen abokan mai wajen su Sha'aban. To ba sheƙi ba ne.
A'a.
A to.
Saboda me?
Eh.
Kai bai taɓa sheƙi ka ba?
A wani?
Eh.
Okoto yana da.
A'a, to misali kun taɓa kun dan manku nawa da kai da Autan Mamman?
Eh, gaskiya ya da mai dambe da shi ya kai dan mu da shi uku.
Dan manku da shi uku.
Eh.
Kisa nawa ya taɓa ma?
Ba kisa.
Kai ma baka taɓa bige shi ba?
Bai bige na.
Bai taɓa bige shi ba.
Kowa dai ya ji hannu.
To amma kuma an ce ai ba wai kai ne ba baka tsayawa
A wani ma na tsaya shi ne da yake sawa. Ni a ka san ni fa dambe na mai gaya musu bawo ni kawai dambe na ai an fara ya ko in faɗi ko ka faɗi, amma in dai ka ce to da ka sa wayo shi ai auta ba wai tsaya yake a mutu ba kawai. Eh, shi dambe ne ya dafa ya dan buga ya kauce, ka gane?
Eh.
Bai da ya fa illan ka to gudumar.
Eh.
Ya gane ina ya buwa ne jayewa, to ni ma in ya buwa ya dole in kauce.
A kai ma ba kai ko ba ka tsaya ka haɗu da hannun shi ba?
A to ni ma bai ji obotuwa wani ya dan je bace. A to.
Yanzu misali a baya ka ga inda auta shi mashiki kenan wanda ka ce kai dai shi kan bata biyo ta kanka ba.
Wallahi.
Eh.
Ya kuma ya ba za ta taɓa biyowa ba.
A saboda me?
To ai obotuwa har gobe tana nan.
To obotuwa in ka
Wallahi ko gobe da ai kiɗi sai ta zo.
Ita obotuwa?
Wallahi.
Wai tsaya, wace ce obotuwa nan ma mutane su wannan obotuwa suna ta ji ana faɗar ta wata kun ita wannan obotuwa wace ce tukun?
Eh.
Ya ce ce obotuwa nan?
Ai obotuwa kawai ka bari, ai ta obotuwa to sai hankali ya tashi.
Take zuwa?
Eh, dole ne sai hankali ya tashi.
To yan wani gari ce ko aljana ce?
A ina kai dai kawai ka bari.
A to ai masu kallo kullum suna jin wannan obotuwar, to amma ita wannan obotuwar ba a san garin da take ba, ba a san inda take ba. Eh.
Da a ga ita amma gaskiya ne ba yanzu ba za a ga.
To mu yanzu a kira mana obotuwar ta zo nan.
A yanzu kuma ai ba ta zo, to ya muna labari kuma yanzu da a kira ta zo.
Eh.
To kaga ai labari zai tashi.
To in aka sa ganga ne suke zuwa?
Eh, yawa ai dole sai hankali ya tashi.
Eh, za ta zo.
Yawwa.
To yanzu misali ka ce ofotuwa, masu kallo suna jin wannan ofotuwa amma sun kasa gane wai wata
Kuma sun santa.
Su 'yan kallon?
Eh, ai daga an kallo an ce mai Zazu to dole sai ya ce a obotuwa.
Ofotuwa.
Eh, in dai ba wai ba are ba ne ko gudu ba.
To an ji an ce ofotuwa, amma kuma wa akwai wani shi kuma ko namiji ne ba mu sani ba, wuci opaleti, waye shi kuma opaleti?
Eh.
Waye opaleti? Namiji ne ko mace ne shi ma? Eh, Zazu.
Duk tafiyar ɗaya ce.
Duk tafi tare suke da ofotuwa da opaleti din?
Eh. Ya ci ya shi ga shi ya obotuwa.
Eh.
Ya to inda a mutu kawai.
Shi ne ofotuwa.
Eh. Ya ita kuma ya fi opaleti ya gane.
Opaleti, eh.
Ya nan jinin suka a gane to lokacin take sabowa.
In ka ɗan jino shi ya kama ka sai ta sauko.
Yawwa, to Yawwa.
Sai kai wannan opaleti ɗin. To amma akwai wani abu da kake yi wanda yake ba mutane mamaki, wanda sai an dake ka haka ko kuma ma in ma ba a dake ka ba dai kuna cikin dama sai a ga ka tafi kamar ka mutu haka, sai mutum ya to kuma sai a ga ka zabar ka je ka bige shi.
Ita ce.
A wani oboto ce?
Ya wannan kuma ya gane ko ita wannan ba obotuwa ba ce, ya opaleti ne.
To. Eh, wani opaleti ne.
Ya ita ce.
Ita ce sai ta zo.
An kai mun naushi.
Eh.
A gane kaga a wannan mutu.
Eh.
To ba a mace take wata tana nan kusa gare ka.
To amma kuma an ga kun yi damba da mana an ce a nan gidan wanda manu an ga ka tafi wannan opaleti ɗin, ana tunanin opaleti ka tafi amma sai bi kai ƙara saka da kai da opaletin duka kuka tafi ƙasa.
Ita ne ta yi.
Eh?
Ya riƙe ta ne.
A riƙe opaleti yayi.
Kai.
To masu kallon ku ji maza ya ce wai mani shi sauri ya riƙe opaleti ɗin ganin ta yayi koya za mu tambayi manu wataran shi mani ina ji ya ido biyu ya ido huɗu da opaletin kenan.
Ka gane? Ya fa ya bige ni.
To.
Ya fa na ji naushin. To na kira ta to kan ta zo ne ya riga ya
Ya sai sauri ya ƙara ma.
Da zo wani ko take zuwa ai na faɗi.
Yanzu ka ce da lokacin da ya riƙe ka kaje noshin da ka tafi kai lu da opaleti ta zo.
Da kawai dai a girgije.
Sai dai a gaishe shi a ƙasa?
Wallahi ya ko ba gane shi a ƙasa ba sai dai ya fi yan girgize ya fi yan ƙara ba shi ya duka.
To ta wannan opaletin sai ka ci duka take zuwa. Eh?
Wallahi Allah.
To amma fa tana yin jinkiri a ce sai an daki mutum opaleti za ta zo, to wata ran ai duka fa sai an gama ma kai shi ka tukun.
A to ba ga ba an yi a nan ma.
Yi?
Da mayu.
Sai dai aka kai shi kai.
sai na Ana in tashi.
To daga baya bayan an bige ka da ita opaletin ta zo mai ta ce ma?
A to ya zan yi hankuri zan yi ai duk abin da ya samu ba to ga Allah.
Eh, ga Allah ne. Eh. To ba kai mata faɗa ka ce ya aka biki zo da wuri ba?
Wani faɗa kuma?
A ita opaletin ka ce ya aka biki zo da wuri ba?
Kina gani sai da aka bige ni sannan zaki zo.
A in ka faɗi kawai daga Allah ne, ko ta zo ko ma bata zo ba, dole sai ka faɗi. Na ga da kawai da gudu daga Allah.
Shi ke nan dai, masu kallon mu, kuna jin mu da ni da Zazu, wanda muke dan fafata tattaunawar mu da shi akan Opaleti. Ita wannan Opaleti dai an ce dan bansu da mani ta yi jinkiri ba ta zo ba, ta zo, amma kafin ta zo an riga an sumar da Opaleti.
Wallahi.
Inda Opaleti da shi da Opaletin gaba ki ɗaya ina ji aka neme su aka rasa a ƙasa.
Ba mu biyu, a ni ɗaya ne aka.
A ita ba ta faɗi ba?
A ita ba ta zo ba. Yau to lokacin ka gane ko kan ta zo ne, to ya riga ya je.
Wani nan mana wanda zaka iya tunawa zaka ga masu kallo da saurare da Opaleti ta ma aikin da bata taɓe ma ba?
A gaskiya akwai dambaye da yawa.
Kamar wanne? Ka kawo mana ko guda biyu ne wanda kai kanka ka san Opaleti ɗin ta yi aiki a nan.
Ai ka ci ya dambayen da ya akwai dambaye to da yawa da wa'anda ya to ni kan kai na ma sai na ga mamaki, sai na ce kai. Sai na ce to sai na ce da ba mu yi sai Allah. Ya wallahi Allah gobe gidan mu zuwa ka san shi Allah Allah ne, in dai ka yarda to da Allah da ba mu yi, duk abin da ya same ka daga Allah, to ka wuce wajen.
Gaskiya ne.
Gaskiya na yi dambaye wa'anda to ni kan kai na ma sai abin ya ban tsoro. Kai.
Zazu, akwai jarumai wanda kuka tattaka damba da su da yawa, wanda da yawa an ga Zazu da a ɓangaren Jamus yake, wato har ya fita ya koma ɓangaren kudu. Wai shin me ya fitar da Zazu ma daga ɓangaren Jamus tukun?
Me ya fitar ni daga ɓangaren Jamus?
Ka koma ɓangaren kudu ba.
To gaskiya abin da ya fitar ni, ya kasan su jama'a da babu gama abin nan, ni ina bakuri ya in gaskiya ta zo dole sai an gaita. Ya ita Jamus, ka san fa ita Jamus ya gwani baya karewa. Lokacin da wannan zai kasa to lokacin wani taso, ni kaga da ba Jamus ne. To ina Jamus, to gaskiya kuma ko cikin Jamus ne wai wa'anda lokacin to kaga ni ai lokacin to ina zama nan Kano, ya ko Sabon Gari, ya ko ma ya ban ma san wa'in kama ya fa hotel ba, sai dai ko daga na tashi gidan dambe in je can waje yan garin mu Jakara. A gani to can dai ya mutane dai ka san an ce ko gida gwani wai ko gida ɗaya to gwani ba ya san gwani, dole sai dole. To muna dai zama, muna zama, muna zama dai ya kawai su sai tafiya ta kama mu Abuja. To ka san kuma shi da wani canji ya gare ka, to ya zama ya da wani canji ya kan Allah ya ce ya da ka wuce sama to da ka wuce. To lokacin abu ina da shagon dogon inda wai sai muka je yawo Abuja. Ya muka je Abuja dai ya ina bigi bigi, ina bigi bigi kawai. To rana ɗaya sai muka yi faɗa da wani yaro ya ɗan daba a watan mamman, sai ya bubbuga mun kwalba a kai. Wallahi kaga da kai na yi tutulu a
Ya kumbura a wannan lokacin, eh.
To kawai can ni ko da ma da gaskiya ya ko da ma ni dai gaskiya ya fa ina son kudu. Ya tun lokaci da ya ka ni ke tun kan ma fa in dawo Jamus, ni wallahi Allah ko kudu na so in fara dambe tun a Kaduna. Ya budan na biya babu da Ebola ya fa na su ya fa in sha fa in ji ya fa in mai magana. To lokacin kawai kuma ina
Ta tunani.
Ya fa ina tunani ne. To akan ka san ba kuma dan dambe da ka tai ka ce mai ba da ka dawo shago ne sai ya ga wannan gara a gane. Kawai ni kuma lokacin ba wai kawai to lokacin ni ko a Kaduna da wa'a nake da kaga to daga Rabe sai inda siyar bagon yan sanda. Ya kaga wa'annan ya fa ina yin su na su ya fa in dawo kudu, to sai Allah bai yadda ba, kawai sai na samu inda sai ya ce to ba damuwa kawai in dawo.
Ka dawo shagonsa, eh.
Ya kuma na je kuma Abuja can da ya dambe kai dambe kawai sai aka ce dan dawo kudu. Ya to da kaina ma tukan ma dai wani ya ce wai in dawo kudu, ni ne ya ni ne ce maku da ni fa kudu nake so in dawo. Su da ganin kai ba kai ya gan ma ka ce kuda da mai gida na ya faɗan buci. Ya muna zane to da ɗan buci, sai in ce ni fa mai gida ɗan buci a kudu nake so, sai ya ce ban gane kudu ba. Ya ina ce miya da wallahi Allah ni da kudu to na birgina ka sai in Allah fa ya kira ka to dole sai ka je.
Sai ka je ko mutuwa ce.
Yawwa, to lokacin kawai kudu nake so, kudu nake so. Ya kuma sai na zo kudu kuma sai ta zama alkhairi, ka san komai ne Allah ne.
Haka ne.
Ya kaga da ban zama Zazu ba. Ba ina dawowa kudu sai na zama Zazu.
Sai ka zama Zazu Oboto, eh. Wai shi Zazun wa ya raɗa ma wannan Zazu din?
Da wallahi Allah gaskiya Zazun nan tun a Maraba. Ya Maraba ya su autan dan munza.
Da wani shago ne na Najib suna wasu.
Sai da ka koma kudu aka sama Zazu.
A.
Tun kana Jamus ɗinka aka sama Zazu.
Ina Jamus Su sha aiki.
Eh.
Ya wata rana sha aiki muna da yanda shi ko sai ya kamo mana mawaƙa lokacin da ban ma da waya. Sai ya kawo mana mawaƙa, to sai na gaza zu mu a rani yana rawa yana waɗe waɗe, da ce to daga yau na wannan.
Kana ganin, Ka zama Zazu.
Eh, daga yau. To amma gaskiya dai a duniya dai ba na san ni Zazu ba sosai sai ni dawo kudu.
Zai kara kudu aka san waye Zazu.
Lokacin da wasu dai abokai na dai na ce man Zazu, amma gaskiya to dawowa na kudu ne ya Zazu kawai.
To mun ji ka yi maganar mai gidanka su ɗan bici ko a lokacin kana ɓangaren Jamus, yanzu kuma ka dawo kudu. Da ka dawo kudu, wayancan ɓangaren iyayen gidan naka wanda suke kudu, ka dambe ya taɓa haɗa ku da su kun yi, ko kuma tun da ka dawo kana musu alkunya ba ka taɓa kawo masu dambe ba?
A gaskiya dai ya wanda da yake mai gidana a da ya da ina Jamus, gaskiya dai ba ya shi ka san fa dambe ya shi ka san dambe ya fa rashin kunya ne, ya fa biyayya ce. Ya in dai ka yi biyayya to dole kai ma sai an yi ma. Ya in kuma ka ciya to ba ka da ya da wanda ya fa yi mahalarci, to kuma shi da ka zo dai ka ba kunya cikin fili, to ba za ka taɓa ci gaba ba. Ya gaskiya ni duk waɗanda suka zama masu gidaje na ada ya ban taɓa dambe da kowa ba, kawai sai dai har yanzu ya mutunci da har gobe.
Yana kuna mutunci, kuna tare da su.
Eh, muna mutunci sosai.
Kuma ko ta haɗa irin damben gasa kana iya ban musu haka?
Gaskiya wallahi. Idan yanzu gaskiya abu dambe haɗa ne to ɗan bici. Allah ya ba da kisa dai.
Sai dai ka bashi.
Wallahi.
Tunda mai gidanka ne.
Mai gidana ne kuma ni wannan gaskiya ya baran taɓa mancewa ɗan bici ba.
To akwai wani yaron sa yanzu wanda yake dan dagowa dan kafi ɗan bici, wanda ya ce yanzu yana nan shi kuma kowa ma kama zai in ƙarfin sa ya dago.
Eh, kowa.
Don In ka fi ɗan bici ya zo ya kama ka ba?
A ai inda ya kama. Ai inda ka ce ka ina ni ai ban kama yaro. Ai in yaro yana jin shi ma to lafiya lau haka take.
Inda ya zai kama ka.
A inda ya kama to wallahi ai obotuwa ba a taba kama ta ba, in dai wai yaro ya zo ya kama ka sa an ce fa ba yaro ga dambe kawai ayi.
To amma kuma an ce wata ofotuwa ba ta tsayawa in ana dambe da ita.
Eh, wasu ke cewa ne ba ta tsaya. Amma ai ka gane ni in ka ga fa dambe ban tsaya ba to da abokin dambe na. To kai ne na kai kada sun ka gane ko yanzu ka ga to duk Jamus yanzu ka ya yanzu ka ga to ka bayar matasan jama'a. Ya mutum ɗaya ne yar wanda ya to dai tsaya da muda dan biya fa in loda mai loda mu.
Waye?
Ya da wannan ya bugar ko bago yan sanda mai ƙarfi ha. Ya suke ce mai Ogan ɓoye.
Alasan? Eh, Alazan Ogan Boye.
To ai to ya da yanzu ya bayan ba shi butuwa da yadda in yi wannan ɗaure illan kafa mai baya wallahi.
Yanzu ba wanda zai da ku yi to
Wa da yadda mai a kana ne gani. Ya fa in yi wannan ya fa ɗaure ya in ce wai ka rugo mu haɗe ka ina ha ka.
Gudumar, Yanzu a gurin da waye baka son yin dambe da shi, kuma waye kake son yin dambe da shi?
Wa a gurin maɗa? A kan ai a gurin maɗa ya kowa ya faɗi, Mai Takwasara kawai ne ya bai faɗi ba.
Kowa ya faɗi.
Kowa ya faɗi kai wallahi Allah to daga ya fa yanzu dai ya iskan ne ya mai zuwa to kowa ya faɗi a gurin maɗa.
To ai an haɗa ku dambe a Lagos, an haɗa ku dambe da kai da Dogo Mai Takwasara, an ce cikin asubar fari aka nemi Zazu aka rasa, ya gudu. Eh, wato ita Ofoto ina ji ta hango cewa akwai matsala ina ji ko?
A gaskiya ya fi wancan lokacin ya Mai Takwasara ya fi ƙarfi na. To ka san komai da kai ka zanki anguwa wa abun da in an kai ma to za ka fita ko ba za ka fita ba. To ni wannan lokacin gaskiya na hango Na hango ba
Ba riba. Ita Ofotuwa ta ga akwai matsala.
Ta ga akwai matsala.
Eh, to ita Ofotuwa in ta hango akwai matsala, ba za kawai ta shiga ta duk da matsala kawai ta shiga a buga a haka ba.
Eh. A wancan lokacin da gaskiya ya fi ƙarfi na.
A wannan lokacin fa?
A yanzu.
Eh.
To yanzu ma gaskiya ya dan bi ɗaki da duhu ne.
Ya, yanzu kana ganin akwai dama kamawa haka?
Kai. Daman maki ma. Amma kawai dai ya dogo gaskiya akwai respect.
Kana ba shi respect.
Eh, kuma shi ma ya ka san
Kuna girmama juna dai ke da shi.
Gaskiya ne.
To yanzu a Jamus waye baka son dambe da shi?
Eh, ya cikin Jamus.
A gaskiya yanzu a cikin Jamus ya tuba mutum ɗaya ba ne.
Mutu suna da yawa wanda baka san damba da su.
Wanda dai gaskiya ko dan bi ta haɗo mu da shi zan iya ba.
Wanda suke dan matsa ma.
A'a, wai wanda
Su ne iya wanda ta a ga riga faɗa suna da yawa. To ga lissafo mana su mu ji wanda suke matsa ma.
A ni ai Ni na aje yanzu an na aje cewa lafiya da wanda muke mutunci da shi.
Kai muka faɗa yanzu. A kai muka ce waye wanda baka san damba da shi yake matsa ma. Yanzu ka ce suna da yawa, mu yanzu masu kallo suna sauraron ka, ga gaya mana, ga gaya mana
To ai su masu kallo sun sani, kai ka ce man masu gidaje na wanda
A ba masu gidajen ka ba, waye wanda ba ka son damba da shi yake matsa ma?
A yanzu a Jamus a to kuma ai kuma wannan ka kulle ne. Yanzu ya yi wa a Jamus tuwa yake matsa ma. Mai ƙarfin dai ga nan kuma shi ma dai muna gogota.
Kisa nawa ya taɓa ma Alasan?
Eh.
Alasan kisa nawa ya ma?
Abu ya dai ture ne.
A ya ture ka. To da bari ya baya ko bai ba?
Ya ba da.
To shi kenan, an bige Obotuwa.
Ya gaskiya kuma ya to duniya ta gani an ya dai ture ne ya.
Eh, amma Obotuwa ta je ƙasa ne.
Eh, da je ƙasa ya ɗage man kafa.
To ita Obotuwa tana da niyyar ramawa ko kuma dai shikenan ta haƙura?
To ai ka san shi hankuri ne Allah ne.
Haka ne.
Amma gaskiya dai ina ji ya duk wanda ya bai bige ni a wancan lokacin, to alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san komai ne Allah ne. To amma fa ina ji ya ce ni wannan to ya ba mu ne cika baki, ka san an ce ka cika baki sai dai a gani.
Ga ai kullum.
Eh.
Kun taɓa lambar shi?
Ya mai dan bin shi.
Kisa nawa ya ma?
Ba kisa nawa ba kisa.
Shi ma ba kisa?
To.
To yanzu dai a Jamus wa yake maka kisa baka rama ba?
Yanzu a Jamus ya gaskiya to wani faɗa ma yana bi na kisa. Ya kwarabaran ma yana bi na.
Kisa ya kai bakwai ko takwas?
A ba bakwai kuma a wata mace.
Da ta zai kai nawa?
Ya kisa biye ma wadda bana wadda ita duka Dambe Warriors ne. Da wadda kasan shi Dambe Warriors ko da fa kai kisa ce.
Eh.
To duk yawanci Eh.
Au ma kisa biyu baka rama ba? In ban da shi ba sai waye?
Sai wannan ya mai ƙarfin yara wanda ya ɗage mun kafa.
Alasan?
Eh, garkuwar babu ai.
Eh, shi ma yana kisa.
Shi muna dambe da shi kawai sai dai fa ya taɗe man kafa.
Ya daga kafa ka?
Eh wallahi.
To ita Obotuwa ba ta zo ta riƙe maka kafa ba shi ma?
A to ya ɗage man kafa ya rai.
To in ban da shi ba?
To gaskiya da in ban da shi sai kai sai wani ya da wani ne ya na manta suna ne wani ya da wani ya tsohon ɗan dambe ne shi kuma. Wannan mai zama ƙauye, eh, shi ya yi wata kisa tun lokacin da Ba shi ba.
Shi ma a Jamus yake? Dogo na karkar na kenan.
Ya da wani ne wannan ya ga sunan shi a ɗan gidan Alhaji.
Dan yana Alhaji?
Ai wannan ina da zuciya wadda Wallahi ya A kisa ɗaya ma a daidai.
Kisan da ya ma? Kisa nawa ya ma? To kuma kana sa ran zaka rama?
Eh, to in na gane shi ba a to ya fi na ya shi ka san wannan iya fa yan damben gida ne.
Eh.
Ya ga an fito.
O da ya bige ka sai je gida ya kuya.
Ya da yana bige ne sai ya je kuma ya fa na je Katsina na zo nan Kano ma.
Duk kana ta neman sa.
Wallahi Allah duk.
To za mu sa ma cigiyar sa mu ja ina za mu tsinto shi.
Yawwa.
Muka tsinto shi.
Dan kuma ka san eh
Lokaci.
Saura fa kaɗan.
Eh, saura kaɗan. Za a dawo.
Yan kallo saura kaɗan wallahi.
To.
Wallahi Allah.
To Ofotuwa kenan Zazu kuke jin mu da shi zuba da yanayin lokaci. Abu na kusa da na ƙarshe Zazu, akwai wani bawan Allah Alhaji Isa. Alhaji Isa da ke ƙasar Senegal, wanda shi ke sai da maganin sanyi da maganin basir namu na nan na gurin Musbahu Kano a ƙasar Senegal, wanda ya ce duk wanda ya zo gidan wannan TV akwai gasa da ya sa wadda za a ba mutum. Na farko a fara baka maganin sanyi da na basir kowanne ɗaiɗai ka sha wannan, cewar Alhaji Isa ne wanda ke ƙasar Senegal ya ce a baka wannan maganin sanyi kyauta ka sha. Saboda haka idan an baka wannan magani, in Allah ya so yarda za ka sha wannan magani. Ina ji maganin nan yana kusa ma, bari a ɗauko a baka wannan magani ka sha wannan magani na Alhaji daga sako daga Alhaji Isa, wanda idan ka sha wannan magani, ga maganin sanyi ga na basir wanda Alhaji Isa ya ce a baka. Kun ga masu kallo, kun ga wannan magungunan nan namu, ku yi ƙoƙari ko Senegal ko Libya ko Saudiya, insha Allah rabi duk ko Ghana, duk wayannan magungunan namu sun tafi. Sannan ku je ƙasar Yamai, shi ma maganin mu yana can. Fara riƙe wayannan tuko, wannan cewa Alhaji Isa ne ya ce a baka, zaka sha da kunu ko fura ko shayi.
Wannan kuma za ma ka iya zuba shi a ruwa, shi na basir ɗin ka sha, baya sa gudawa. Saboda haka Shine na basir.
Yawwa, shi ne na basir wannan. Na taba gwada shi.
Ka taba shan sa, ka ji ya kaji lafiya ko?
Ai.
To in Allah da wannan ka sha cewa Alhaji Isa a baka. Sannan Alhaji Isa kuma ga ɗauri guda can wanda za ka sha ka iya raba mutane. Ya ce a yi maka tambaya, idan ka ci wannan tambayar a baka shi ɗauri guda ɗin.
To.
Yana da yawa.
To.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Wai ya ce a tambayi Zazu, wani abu ne baka so a ce baka da shi kuma baka so a ce ka ba da shi? Ko wannan abun wani abu ne?
Ya da wani abu ne?
Baka so a ce baka da shi kuma baka so a ce ka ba da shi. Can zaka gaya suna kallo ka, so suke ka ba su amsa.
Ba ka son a ce ba
baka da shi kuma baka so a ce ka ba da shi.
Kai, ai lada ce.
Zazu ya faɗi.
To ba ka son a
Baka so a ce baka da shi kuma baka so a ce ka ba da shi.
Ba ka son a ce ba ka da shi.
Kuma baka so a ce ka ba da shi.
Eh, ba ka son a ce ba ka da shi ko ba a son a ce ka
Ka ba da shi, eh.
Ai lada ce kawai.
To Zazu ya riga ya faɗi. Zazu dai ya kasa ci, amma dai wannan ta kyauta ta Alhaji Isa ga ta nan.
Ba ka son a ce ba ka da shi.
Eh, baka so a ce kuma ka ba da shi.
Rai.
To rai
Rai kuma dole ka ba da shi.
Shi ba shi ba ne ba.
Ya fi rai dole sai lokaci ya fara shi.
To shikenan, Zazu dai ya faɗa wannan tambaya ta Alhaji Isa. Alhaji Isa da ke ƙasar Senegal, ga sakonka insha Allah rabbi yana tafiya. Kuma duk mai buƙata zai sai magunguna na sanyi da na basir da na ulcer, in Allah suya da ƙasar Senegal, zai yi kira mu mu tura masa da lambar waya Alhaji Isa. Ko idan kana ƙasar Niger, Yamai, in Allah da ko makotan Yamai, za ka iya kira mu mu tura ma lambar wayar da za ka karɓi wannan maganin sanyi namu da na ulcer in Allah da na basir a nan insha Allah rabbi. Maganin mu ya isa wannan gurare. A ƙasar Libya kuma za ku samu a gurin Abdul babban yaro da ke ƙasar Libya. Sannan idan ka zo Lagos za ka samu a gurin Tahir a nan ƙasa Najeriya. Idan ka je mu tsallaka kuma Saudiya, idan ka je Saudiya akwai a gurin Alhaji Usman Saudiya, wannan shi ma Allah da za ka samu wannan maganin namu. A ƙasar Ghana kuma akwai shi a gurin Hafizu da ke ƙasar Ghana, shi ma in Allah ya so da. To wannan magani namu idan ka shigo kuma jihohi maƙotanmu wanda suke a nan a Najeriya, wato za ka same shi a jihar Nasarawa gurin Ali Tamuneto, a jihar Sokoto za ka samu a gurin Sani Gidan Dare, a nan jihar Kano za ka samu a guri na ni Musbahu Kano ko gurin Jamash Damba Kano. Idan ka je jihar Nasarawa za ka samu a gurin Ali Tamuneto ko a gurin Bigi mai Damba Sport, duk za ka iya samu in Allah da wannan maganin sanyi namu. Sannan idan ka je wato Kaduna ne bai karasa ba, kuma muna sa ran Allah da shi ma wanda suke siya daga nan muna tura musu su karɓa, tunda nan muna makota. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, wato na da na shirya wannan shiri na gabatar. Sha Zazu, me zaka ce da Alhaji Isa da ya baka wani kyautar magani ya ce ka sha?
A Gaskiya wannan magani na taɓa shan diya fa na basir ɗin nan kuma na ji daɗi ne sosai. Ba abu ya mu ci sai dai mu ci Ubangiji ya bai ƙara buɗi.
Amin, amin.
A Ubangiji kuma ya kuma masoya wannan maganin, ni dai na sha na basir kuma na ji daɗi ne.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah.
To.
Na sha maganin basir kuma na ji daɗi ne.
Eh, gaskiya ne. To.
To kuma ya mai nema dai ga Musbahu.
Gaskiya ne, insha Allah.
Ko nan ba ce da ka tura.
Eh, za a tura maka.
Yawwa.
Yawwa, muna sai da magani da shaddodi da takalma. Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube.
Dan
Ku ci gaba da biyo mu. Yawwa, iyayen gidanka?
Yawwa.
To.
To assalamu alaikum yaran mutane ya tuna duniya gaba ɗaya. Ya wannan yar masu gidaje na turan gaira ya fi na duniya gaba ɗaya. Ka san akwai wata hira to da na je Maraba na yi. Ya da wani ya zo yana cewa ya je daidai, ya ce wai na je wai na ɓaci wai duk supporter na daidai. Ya kuma ni ya fahira ce ne je ni. Ya ba a yanzu ya fi wannan hira to da mun kai kawai sai wani ya gane ta kawai sai ya ce ya ai ga Zazu can ya ji ya YouTube yana zagin masu yana daidai.
To kai baka taba ba za ta ba ji ka zagi masoyan naka ba ko?
Ni Wani zaga. Ni ai ba wani zaga in kuma ya ce na zagi wani ga bidiyo. Ya bai kawo bidiyon ko? To ni ai ni na san ya ni na san ko gobe har gobe. Ya na su ya fa ina da ya masoya daidai ya kuma ya fa ina da ya masoya ma to duniya gaba ɗaya kaga ba abu da sai dai in wa ya fa Ubangiji godiya. To ya kuma yanzu ya sako na kawai ya fa ina ga da sarki dan Isiya. Ya fa sarki ya fa mai Allah.
Sarki mai Allah.
Ina gaida shi da wannan sako na shi ne kuma ina gaida mai gida Awwal.
Ya fa ina gaida shi gasi ya fa dan Kano ne.
Haka ne.
Ya fa ina gaida shi, kuma ya fa ina gaida su mai gida Kwali, ya to da mai gida Mansur. Ya to da Oganura ya nan kuma to didi na je didi.
To.
Ya to da mai gida Boss. Ya to da suka tusi, ya to duka ina gaida su.
Da su Ojuku.
Yawwa, Ojuku 'yan tawaye ina gaida su.
To, kuji Zazu ya gaishe da iyayen gidansa, ya ce ya gaishe da kowa da kowa a wannan lokaci. To muna muku fata alkhairi, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ohota.